Bismillah, su yi magana.
Ba a wata fitar. Eh, to ku yi shiru, in ya gama, in ya gama ke za ki magana in kina iyawa, ki ce a taimaka maku. A zo a hidda ku. To mu ba mu kashe. Yauwa, to ki dawo kusa da wannan ki yi magana. Wannan, a ba ke ba, tsohuwa wacce. Don Allah kar ki kuka, kin ji? Yauwa, to.
Bismillah.
Assalamu alaikum. To mu dai wannan cuta da gwamnati ta yi mamu, mu dai ba waɗanda muka tadda nan ba su suka yi mamu ba, saboda ko me aka yi mamu, ja mamu aka yi, tunda mu dai ba a taɓa zuwa garinmu ba aka kashe mutane da yawa ko kuma aka yayo mu yawan haka. To mu dai gwamnati ta taimaka mamu, ta taimaka mamu ta yadda a yi sasanci, kuma ta taimaka mamu ta hidda mu da wurin gurin nan.
'Yan banga ba su kawo a zanna lafiya.
'Yan banga kau ba su so a zauna lafiya, saboda inda suna so a zauna lafiya, daga gamuwa da mata bisa hanya, har ba sun kama kashe su ba. Kuma inda su Hilani abin da ake yi masu, su ma shi suke yi mamu, to da yanzu mu ba su ban mu da ranmu ba. Ta taimaka mamu ta yadda a yi sasanci, kuma ta taimaka mamu ta hidda mu wannan gurin.
Ko? Da sojojin gari. Kuma ba gagara suka yi ba. Barin su an kai. Yanzu ku mutanen Mai Dabino, yanzu ga ku a nan. Ba su isa su zo su amshe ku. Ta hanyar ƙarfi ba su isa ba. Ko Dikko Radda bai isa ya zo nan ya amshe ku. Ko shi bai isa ba. In ba ta hanyar sulhu ba, bai isa ya amshe ku ba.
Allah ya sulhunta mu kuma ta da yanda kuke so a ga haka.
To saboda haka Saboda haka na ku faɗa musu da babban murya. In za su gyara, su gyara. In za su nemi zaman lafiya, su nemi zaman lafiya. In ba za su nema ba, to wannan abun farawa aka yi. In Allah ya yarda wannan abun farawa aka yi. Allah kuma zai ci gaba da ba mu nasara a kan ku. Allah zai ci gaba da ba mu nasara. Idan za mu yi abin da kun ka muna, a haka ina iya buɗa muku wuta. Duk in kashe ku. In kashe banza. Ba abun da ya isa yi. Ba abun da ya isa yi. Ko ba gaskiya ba? Kuma wannan abun da kuka gani, sauran mutanen Ɗan Musa, mutanen Ɗan Musa su ma muna nan yanzu su muka sa gaba. In Allah ya yarda cikin satin nan sai sun zo nan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan abu akwai abun ɗaga hankali matuƙa, kamar yadda kuke kallo mata da yara sama da 50 da wasu ma daga cikinsu dattawa a hannun waɗannan azzalumai 'yan bindiga wanda suke riƙe da su. Wannan al'amari ya faru ne a garin Mai Dabino na ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta jihar Katsina. Wato a ranar 24 ga watan da ta gabata, 'yan bindiga sun shiga wannan gari na Mai Dabino, inda suka buɗe wuta a garin, suka kashe har mutane tara, sannan suka ƙone wasu motoci da dama, suka ƙona shaguna sama da guda 15, kamar yadda rahotanni suka nuna. Kamar da kuke ganin wannan hoto, ɗaya ne daga cikin hotunan guraren shaguna da aka ƙone ko bayin Allah a wannan garin. Sannan bayan sun tafka wannan ta'asa wanda ya ɗauke su tun awanni sama da 10, rahotanni sun nuna tun misalin ƙarfe 8 na dare suka shiga wannan gari, suka ci gaba da cin karensu ba babbaka, suna kashe al'umma, suna ƙona motoci, gidaje, har wajen ƙarfe 2:30 na dare, kafin daga bisani suka bar wannan garin ba tare da wani tirjiya daga wani jami'an tsaro ko. To bayan sun gama wannan ta'asan tasu, sa'annan da suka tashi tafiya shine suka kwashi waɗannan mutane da kuke ganin su, mata ne da ƙananan yara, suke riƙe da su tun daga wancan lokaci, tun daga 24 ga wancan wata har zuwa wannan lokaci, haka har zuwa daidai yanzu da muke wannan magana, kimanin makonni kusan mako guda kenan suna hannunsu. Wannan abu akwai abun ɗaga hankali. Ka duba yadda wannan bayin Allah suke a wannan guri, ko da mutum babba ne ma, babu yaro a ciki, yaya mutum zai ƙare da wannan sanyi da wannan guri, musamman a irin wannan lokaci na damuna, ga sanyi, ga sauro, duka ya ƙare ma waɗannan bayin Allah a kai, amma suna riƙe da su saboda wasu buƙata tasu. Wannan zalunci da yawa yake. Kamar yadda kuka ji a bakin ɗan bindigan, ya ce hakan ya faru ne saboda hare-hare da 'yan sa-kai suke kai musu, suna musu ɗauki ba ɗauki ɗaiɗai, Wannan dalili sa suka fara ƙaddamar da wannan hari na ramukan gayya a cewar su. Kuma kamar yadda ya ikirari, kamar da kuka ji, ya ce hatta su kan kansu 'yan sa kai ɗin za su ɗauko su, za su zo su zuba su a wannan waje haka. Sannan kuma ya yi ikirarin cewa garin Ɗan Musa ma kan kansa za su shiga, za su yi aikata a mummunan ta'asa kamar yadda suka aikata wannan. To wannan abu ne wanda yake haskawa jami'an tsaro matakin da ya kamata su ɗauka, tunda da bakin su ga su nan har sun ambaci cewa ga gurin da suke so su sake kai hari na gaba. To kaga yana da kyau jami'an tsaro a ce sun ɗauki babban mataki na kare aukuwan irin wannan abu a gaba. Kuma sa'annan wannan guri, idan aka kalli wannan bidiyo, abu ne mai sauƙi a yi amfani da abubuwan zamani, musamman irin su Google Earth da sauransu, wanda za a iya gano cikin inda suke a cikin sauƙi a far musu. Kuma ko da yaushe masana harkan tsaro suna ci gaba da ba da shawarwari akan cewa ba sai haka ta faru sai 'yan bindiga sun zo sun kawo hari ko sun yi garkuwa da mutane sannan jami'an tsaro su tashi fa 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 ana tunanin yadda za a kwato su ko yadda za a far musu ba. Masana tsaro suna ba da shawarin cewa kamata ya yi a riƙa zuwa har cikin inda suke ɓoyewa, a riƙa kai musu hari tun kafin su su kawo hari, ba sai sun kawo hari ba. Domin idan har sun kawo hari ne yanzu, zai wahala jami'an tsaro ƙwararru, zai ba su matuƙar wahala kuɓutar da waɗannan bayin Allah tare kuma da illata su 'yan bindiga ɗin a lokaci guda. A maimakon inda a ce kawai kai wa 'yan bindigan hari aka yi, an san zalla su ne, za a far musu, sannan a ci galban su, a fatattake su, a kuma sama wa al'umma zaman lafiya. To yanzu a ce a take ake so a kuɓutar da su a kai musu hari, kaga abu ne mai sarƙaƙiya matuƙa. Idan ba a yi hankali ba, su 'yan bindigan za su iya hucewa akan waɗanda suke garkuwa da su, ko kuma bisa kuskure ma garin far musu ɗin ma a samu a farma waɗannan. To Allah dai Ubangiji ya kawo mana ƙarshen waɗannan mutane.
Gwamnati ta ƙware mu, gwamnati ta ƙware mu. Allah Ubangiji da ta ba 'yan banga makaman da
Da ta ba 'yan banga, suke takulo mama hitina kuma su ruga su ban mu da ita.
Kwarai, mu gwamnati ma da za ta ga dama ta sasanci, duk makamin da ta san ta ba wani ɗan banga ta anshi abunta. Wanda duk yayi a Da gwamnati ta ƙware mu, ba wanda ya ƙware mu sai gwamnati da ta wannan haɗin faɗa.
Ba yanzu garin nan.
Tunda da ba haka ake zanne ba. Ko kwamfuta ce akwai aka auna zuciya ta ni tsakani da Allah, tunda kowa gaisawa kake da bahillace sai a ɗauke ka ta wata hanya. Yanzu cikin lokacin da ake ciki, ko gaisawa kake da bahillace sai a ɗauke ka ta wata Eh, ƙwarai kau, to nawa aka yi mamu?
Sai a kashe ka ne.
Ko kada Allah ya saka mamu.
Nawa suka yanka kawai daga gaisawa, wani ma bai ji bai gani ba.
Baka ji baka gani ba sai a haɗa.